Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar ajin Premier ƙwarai da gaske. Nan ne inda aka ba da kashi ƙwarai da gaske kuma aka taka wasa, inda fa tabbas an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, inda a ƙarshe jerin ƙungiyoyi guda biyu, musamman Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ba su ci riban wasan da suka taka ba, inda a ƙarshe dai Manchester City ita ta ci riban wannan karawa ƙwarai da gaske. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske mu ga shin menene abin da ya faru, kuma yaya ne aka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta barin maki tare da Liverpool ɗin duka, kuma City ta ci riban wannan maki da suka barar baki ɗaya a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan ko dole mu dangana wa birnin Manchester, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ita ma ta fafata wasa, inda a wannan karan ba wai ana maganan kunnen doki, a ci doki su aka yi a birnin London ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka ka bayani dangane da ƙungiyar ta Manchester United, sun dora daga inda suka tsaya ne kawai a birnin London. Za mu dubi wannan wasa mu ga ba'asin mai horoso Erik ten Hag, mu ji shin menene wai abin da ya faru tukuna ma a wannan kara gabaki ɗaya United ta fuskanci irin wannan ƙalubale. Za mu dubi sansanin Manchester United ɗin kafin mu dangana birnin wato London, kuma du sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, filin wasa na Stamford Bridge, mu ji ita ma yadda aka yi ta samu nasarar doke Newcastle United a filin wasan ta. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai. Kazalika mu yi waiwaye a dan tafiya wasan hamayya na El Clasico, inda har yanzu ake ci gaba da samun ƙarin bayanai dangane da yadda abubuwa suka gudana a sansanin Barcelona har ma da birnin Madrid ɗin ƙwarai da gaske, a daidai lokacin da suke shirin tunkarin babban biki da za a yi a wato birnin Paris ta ƙasar Faransa, a sansanin wato Ballon d'Or kenan, sharkutar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, inda za a karrama Vini Junior kamar yadda duka muke tsammani a wato ranar Litinin ɗin nan. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai ƙwarai da gaske, amma kafin mu je ko ina dole mu gode mutane wanda har yanzu, musamman magoya bayan Barcelona, sakonnin su suna ci gaba da shigowa daga sassa daban-daban. A sansanin Barcelona ne ƙwarai da gaske akwai Haruna Sai Godiya daga ƙasar Libya, wanda ya lalibe ne, tabbas ya turo sakonsa, kuma saƙon ka shigo ƙwarai da gaske, muna godiya 100% a wannan mataki. Harisu shi ma mutanen ƙasar Nijar na ƙungiyar ta Barcelona, sakonsa ya shigo, sai dai mu ci Allah ya saka da alheri saboda kuna ci gaba da taka rawa a wannan shafi. Akwai Murtala dan Faske, shi ma na ƙungiyar ta Barcelona, ya ce ba za a bar shi a baya ba, ya bi sahun jerin magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona baki ɗaya domin ganin cewar sun taka rawa a wannan shafi, an ci gaba da ka bayanai dangane da Barcelona, kuma shine dalilin da yasa dole ne mu dan koma mu kuma yi waiwaye a dan tafiya dangane da ƙungiyar ta wato Barcelona, wasan hamayya na El Clasico da suka fafata. Akwai Nafi'u a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din daga Maradi. Nafi'u daga Maradi, tabbas saƙon ka shigo. Mutanen Real Madrid muna godiya 100%. Ita ma sarauniyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita ma ta zo an taka rawan da ita ƙwarai da gaske, duk da cewar ta je gida ta yi bacci lokacin da ake fafata wannan wasa muna tattauna da ita. Kafin a karkare wasan wallahi ta gudu. Na riga na sani, a ita da kanta ma ta faɗa ta ce wallahi guduwa ta yi, saboda ta ga abin yayi muni, abin yayi tsanani. To muna godiya dai rawar da kowa taka a wannan mataki, saƙonni daga sassa daban-daban, sai dai mu ci Allah ya saka da alheri. Da za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarin mu domin ganin cewar fa ƙwarai da gaske an ci gaba da kawo waɗannan bayanai, kuma ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba za mu baka labarin shakulatin bangaro ba, gaskiya ziryan za mu ga maka ita kai tsaye ko shakka babu. Kamar yadda Umar daga jihar Jigawa da yanzu ya dangana ƙasar Saudi Arabia na ga masa, nace dan gaskiya kai ma ka zo nan, ya ce kware, nace to shikenan, gaskiyan za mu ci gaba da warwarewa. Duk masu ce mana yan adawa sai dai su ta faɗa, amma kaɗan daga cikin bayanin da na yi kun gan shi da idon ku, wannan wasan hamayya na El Clasico. Amma mun manta da El Clasico, an riga an fafata shi, kuma mun ga bayar Real Madrid da dama. Wani da ɗauki waya na jira ne kira Jamilu da kore ke yake ɗauki waya na kai, inna lillahi, kuma ko kira na bai ba, wallahi ko kira na bai ba, saboda kawai an doke su. Tafi da Real Madrid ce mun yi ko bai bidiyo ma bai ba, saboda an casa Real Madrid. Na san Alhaji Naziru ma zai yi wuya idan ya kalli faifan bidiyon nan da aka wallafa wanda ya wuce. To yanzu ka ai kenan, ta riga ta faru ta kare, sai a mai da hankali kan kyautar Ballon d'Or da Vini Junior ke ƙoƙarin karɓa. Amma wannan mataki mu ajiye duk wannan bayani, mu koma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Arsenal, wasan da suka fafata a ƙasar Ingila. Bayani na gaskiya shine wannan wasa ya kasance babban wasa da jerin manyan 'yan wasa guda biyu suka ja ragamarsa. Bukayo Saka da Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool a wannan mataki su ne mutane biyu da za mu iya gani su ce ƙwarai da gaske sun ja ragamar wannan wasa, inda a ƙarshe jerin ƙungiyoyin guda biyu duka ba su suka ci riba ba. Mikel Arteta, idan baka manta ba, furucin da yayi bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Shakhtar Donetsk na alƙawari da ya ɗauka na cewar tawagar 'yan wasan za su fito tun daga mintin farko su taka rawar gani a wannan wasa, ya ajiye wannan alƙawari ƙwarai da gaske, saboda ba tare da ɓata lokaci ba Dan wasan sa na gaba wanda ya da daga rauni, Bukayo Saka, ya taɓa zare a wannan kara, kuma hakan ya tashi magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal daga baccin da suke bayan mintuna 9 domin ganin cewa ya saka musu karsashin wasan a jikinsa a cikin magoya bayan ma kenan, balle kuma jerin 'yan wasan da suke taka wannan rawa tare da shi a cikin filin wasa ƙwarai da gaske. Bukayo Saka wannan ƙwallon da ya zira shine ƙwallon sa na 50 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin Arsenal da ya zira yawan waɗannan ƙwallaye. Ya zarce tarihin Thierry Henry, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan gabar. To daga nan na ɗauka shikenan Arsenal ta riga ta gama sai ta harka. Za a ci gaba da tafiya ne kawai akan matakin su ci gaba da taka rawar gani suna kawo matsala ƙungiyar ta Liverpool saboda filin wasan su da aka so. Amma na manta Arsenal tana ɗauke da raunukan 'yan wasa. Hasali shi karan kansa Bukayo Saka da ya zira ƙwallon nan ma ya dawo daga rauni ne kuma kai tsaye aka fara wannan wasa da shi. Yaushe kaga an yi haka, mutum a ce ya kwana biyu bai ma atisaye ba kuma daga dawowansa a fara wasa da shi? Muhimmancin sa ne ja haka ƙwarai da gaske, kuma na fahimci abin da shi Mikel Arteta ke ƙoƙari yi. Hasali ma a ƙarshe riba tana nan akan idon kowa saboda ga ƙwallonsa a zare tun kafin a je ko ina a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, ko shakka babu. Amma Liverpool ta mai da martani ta hanyar da dace duk da wannan ƙwallon da suka zara ma ni na fa ganin kuskure ne gaskiya na 'yan wasan baya na Arsenal ɗin, su suka tabka kurakurai gabas da yamma, kudu da arewa, wanda ya kamata a ce an cire wannan ƙwallo ma kafin ta je ga matakin da Virgil van Dijk yake ya dasa wannan ƙwallon daga. Shine fa abin da ya matuƙar bani mamaki, nace Arsenal aka zira ƙwallo a bugun kusurwa daga kwana a saro ƙwallo a dasa musu ita da ka a zaren su, nace yaushe rabo? Gaskiya an kwana biyu. Abin ya bani mamaki sosai ma kuwa, musamman idan kai la'akari da yadda su suka tsaya suka kware akan harkar suke zira ƙwallo a ragan jerin abokan karawa. Ya kamata a ce sun fahimci ko ma menene kowace ƙungiya take shirin aikata a wannan wasa. To shine dai Liverpool makon da ya gabata, kamar da ka sani, ta fuskanci nata kalubalen na farko inda ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma ta samu nasara tsallake na wannan gwaji na farko na musamman da ta tunkara. Amma a wannan karan a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din, musamman bayan warware wannan ƙwallo da suka yi, bayan hutun rabin lokaci da aka je aka dawo, Arsenal da ya zama da cewa tawagar 'yan wasanta na baya duk sun samu rauni, kuma dukansu 'yan wasa ne wanda kaf ɗinsu 'yan benci ne banda Benjamin White. Kai hasali ma yanzu idan aka lissafa, in dai har Mikel Arteta zai ɗebi jerin 'yan wasansa na baya na farko banda Benjamin White, saboda ka san Jurrien Timber ya karɓi wannan gurbi na lamba 2, Saliba da Gabriel su ne a tsakiyar ƙwarai da gaske ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, akwai kuma lamba 3 wanda ka san Riccardo Calafiori ne ji zama. Bayan hutun rabin lokaci da Gabriel ya fita, ya zama na cewa babu waɗannan 'yan wasa kaf ɗinsu wanda aka kawo duka na wucin gadi ne, wanda an kasa ne kawai su yi aiki na ganin cewa sun tabbatar ƙungiyarsu ta tsira da maki. Amma a haka Liverpool ba ta yi wani abin kirki da zaka gani ka ce wasu sun yunkuri na ganin cewar sun zira ƙwallo ko kuma sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a wannan kara ba. Daga fitan Gabriel da Jakub Kiwior ya shigo, na to shikenan, ƙarshe da yanzu kan wataƙila kwanan Arsenal ya kare. Amma sun burge ni saboda sun nuna ƙwarewa ƙwarai da gaske ɗan wasan kai. Hasali ma laifin Liverpool ɗin da bata yi wani abu na musamman da zaka gani ka ce sun haɗa wata dama da zai gamsar da kai a ido kai tunanin cewa za su zira ƙwallo ba. Shi yasa nake gaya maka ba za ka iya lashe gasar ajin Premier a haka ba, Abba. Billahi lazi na je muna tafka muhawara da shi, nace ai zai ce wai ai sun yi nasara, ka ce ba ma ku haɗa damammaki ne. A wannan wasa gabaki ɗaya wani dama ne takamamme zaka gani bayan wannan ƙwallon da Muhammad Salah ya zira a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ɗin ka ce wai Liverpool sun yunkuri na ganin cewa sun aikata wani abu? Na gaya maka akwai wani bayani da na bincika, abin ya bani mamaki. Abin da Liverpool kaɗai ta kai da harin zira ƙwallo bayan wannan hutun rabin lokaci shine kaɗai ƙwallon da Muhammad Salah ya zira. Shine kaɗai. Kuma shine lokacin da kaɗai suka samu nasarar zarce David Raya, wanda shine mutumin da yake tsaron raga a cikin sansanin Arsenal ɗin a duk wasannin da take fafata a wannan kakar. To saboda Allah haka ta ina zaka doke abokiyar karawa? Na gaya maka Arsenal ba maganan baki ba, da a ce suna da cikakkiyar tawagarsu aka samu wannan sakamako na 2-2, Liverpool za ta iya bugan ƙirji ta ce to mun samu sakamako mai kyau. Amma wannan tawagar duk wucin gadi ne. Ka duba Thomas Partey a gurbin lamba 2 ba, yanda ya hana Luis Diaz sakat. Partey fa, Thomas Partey da ɗan wasa ya hana Luis Diaz sakat, ya hana shi buga kobi. Wannan Luis Miles Kelly da aka saka din ma daga baya, wallahi yayi ƙoƙari yaro sosai ma kuwa. Sosai sosai. Benjamin White kuma ni idan za a ce ma ɗauki gwarzon ɗan wasa a tawagar Arsenal shi zan ba. Saboda ya taka rawar gani malam, zaka manta ma ɗan wasan baya ne ta tsakiya tun zuwan Arsenal, saboda Mikel Arteta ya sauya shi koma buga wannan gurbi na lamba 2. Amma tun a Brighton dama abin da aka san shi da shi shine yana buga wannan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kuma yana taka rawar gani, wato 4 da 5 kenan kamar da tura suke fara.
Amma a wannan wasan ya tuna mana da wannan ƙwarai da gaske, saboda ya nuna bajinta, ya kuma taka rawa, ya nuna cewa ƙwarai da gaske har yanzu shi Benjamin White ne, wanda dole ne mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila Thomas Tuchel ya dinga zuba idansa akan wannan ɗan wasa, ya san yadda za a yi lalabe shi a wayar tarho su tattauna, saboda ya shawo kan lamarin ya kuma dawo cikin tawagar sa ya ci gaba da taka masa rawar gani. Amma ni dai rawar da Benjamin White ya taka, in aka tare ni wallahi zan ce masa shine gwarzon ɗan wasa a wannan kara, ko shakka babu. Sosai ma kuwa ya taka shi da Thomas Partey ɗaya daga cikin su. Billahi lazi, saboda yanzu da Arsenal take fuskantar ƙalubale na maganar raunukan 'yan wasa a bayan nan. Ka duba babu, ba mu dai san lokacin da shi Gabriel zai ɗauka ba tukunne na jinya, ko zai iya dawo wasan gaba tun daga shi William Saliba zai dawo. Idan har Saliba ya dawo, matsalan kasan ƙwallon zamani an zamani da ita, ba za ka iya amfani da lamba 5 ɗinka da hudunka dukan sai zama da cewa ba damai ne ko kuma ba hagwai ba ne ka ba zai yi ba. Sai dai ka saka ɗaya ba hago ɗaya ba dabi, haka tsarin yake saboda wannan buga ƙwallo daga baya. To wataƙila sai dai Jacob Kiwior ya shigo, Benjamin White idan zai koma benci, to ko kuma idan Partey zai koma tsakiyar fili shi karɓi gurbin lamba 2, tun daga shi ma Jurrien Timber kaman ya ƙare a wannan wasan har sai da aka kai matakin da aka cire shi. Nan ne na ga laifin Mikel Arteta, na yi tunanin tun da wuri zai cire Partey, ba zai cire wannan kai Bukayo Saka da shi da Jurrien Timber, amma duk yadda ya bar su malam aka yi ta dogon tafiya kafin suka dawo. Amma dai duk da haka gaskiya wannan dan wasan da kake gani Thomas Partey zai tallafa wajen ganin cewa ya sha kan wannan matsala na ɓangaren tsaron baya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Sosai ma kuwa, kuma ni dai ba wanda zan jinjina wannan wasa ma sai Arsenal, maganan gaskiya, saboda da wannan tawagar 'yan wasan bayan nasu, kai tsakiyar filin ma ka kalle ta mana da sauƙi dai, duk da tunda Declan Rice na nan, wannan yana nan, Mikel Merino wanda ya dasa ƙwallo mai kyau da ka ƙwarai da gaske ta tabbatar da cewa Arsenal ta shiga gaba a wannan wasa, amma ƙarshe ƙungiyar ta Liverpool ta mai da martani sosai. 'Yan wasan gaba ma suna nan, Kai Havertz na nan da shi da Gabriel Martinelli da kuma Bukayo Saka duk sun buga wannan wasa, amma wannan ɓangaren tsaron baya shine inda Liverpool ya kamata ta ji kunya na an tashi wannan wasa bata haɗa wasu damammakin da suka gamsar ba, bata zira wasu ƙwallaye da ya zama da kyau ta ɗebi maki 3 a wannan wasa ba. Abun kunya ne kai tsaye in ga maka, kuma ba za ka iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila haka ba. Duk da ba sun tafka ba wannan abun kunyan, dole kuma mu jinjina Muhammad Salah. Yau Salah jan wuya ne, ga sallah ga salati ga ƙwallo, kuma a duk lokacin da ya kama Arsenal magana ta gaskiya shine yana ɗigawa yanda ƙasar rigakafi. Dan a wasa 15 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila Salah ya zira ƙwallo wa ƙwallaye 11 ya zira a ragar Arsenal a wasa 15. Kaga ko ai yabon gwani ya zama dole. Sosai ma ko yabon gwani ya zama dole ƙwarai da gaske. Liverpool yanzu fa abin da zan gama shine ko lokacin da suke ɗauka kafin su yanke hukunci kan kontragin Muhammad Salah suna ƙara sanya kansu a cikin damuwa ne. Kawai shine zaka iya ganin sa kace in shekarar 32 shekaru suna ja, kuma dama lokaci ana magana in shekaru sun ja harkar ƙwallo tana ja baya, amma dai a wannan matakin Salah baya nuna mana cewa yanzu haka zai ɗaga kafa ko kuma zai janye daga irin rawar da yake takawa. Yanzu haka tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kai mataki na 4 a jerin 'yan wasan da suka fi da ƙwallo a gasar. Ya zarce fitaccen ɗan wasan gaba na Liverpool Robbie Fowler wanda yake da ƙwallaye 163 a wannan jadawali ƙwarai da gaske. Shine kawai. Amma dai wannan sakamakon wannan wasan da duk hauragiyar da aka yi, jin kunya da Liverpool ta yi na ta gagara yin komai, Arsenal kuma da ta yi ta ƙoƙarin ta na ganin cewa ta haye rijiya da baya ta samu ta kai ga matakin ɗaukan maki a wannan wasa, dukkan su ba su ci riban abin da suka yi ba. Hasali akwai wata ƙungiya a saman teburin yanzu haka, Manchester City, ita ta ci riban wannan maki da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka barar guda huɗu gabaki ɗaya, saboda ita ta koma saman teburi. Kuma wannan labari ne mai kyau a gare ta, shi yasa muka ga maka. Idan kaga City ba su ci wannan kofin ba, wallahi wani lamari ne kawai na ikon Ubangijin da ya halicce mu gaba ɗaya. Amma City suna da wannan kofin akan teburi yanzu da za su iya zuwa su bugi ƙofa su ɗauke shi, kuma babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. Kawai shine magana ta gaskiya. Su kaɗai suka ci riban wannan lamari, ke sa gashi nan yanzu haka suna zaune ɗar a saman teburi, hankalinsu ma a kwance. Sosai mako. Amma dai Arsenal matsala na yanzu da su shine wannan maganan ke raunukan 'yan wasan bayan gaskiya. Raunukan 'yan wasan bayan nan ƙwarai akwai matsala, amma bari mu jira mu gani. Saliba zai dawo wasan gaba, shi ma Gabriel muna sa ran za mu ji bayani tun daga shi tsakiyar mako wasan gasar cin kofin Carabao ne, yana iya hutar da manyan 'yan wasan nasa gabaki ɗaya shi mai horaswa Mikel Arteta, domin ganin cewa sun shirya tunkaran wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar wato a daidai wannan lokaci, saboda karawansu da Preston North End ne ga za su buga ko da ina ne. To ka gani yana da damar da zai iya hutar yayi amfani da yaran nan su Luis Miles Kelly nan da ya shigo, su menene sunansa Ethan Nwaneri, duk ya kamata su samu dama su Raheem Sterling su shiga cikin wannan kara. A wani mataki ma na ɗauka zai cire Martinelli ya saka Sterling, wallahi na yi tunanin haka, amma abin bai zuwa yi ba.
To Arteta kenan ai yana nasa tunanin ne, kowa yana nasa tunanin. Mai horaswa ne shi ƙwarai da gaske, kuma ma'aikaci ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shi ya kasu ga wannan mataki na tara nagartattun 'yan wasa, wanda a ƙarshe gashi ana ɗora tsammani da dama akan ƙungiyar ta Arsenal ƙwarai da gaske. Bari dai mu jira mu gani. Eh, za mu jira mu gani, amma dai wannan matsalar raunukan 'yan wasan bayan ya kamata a wani abu akai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu. A halin yanzu bara mu je shagon wato ana ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako alabashi, idan mun dawo sai kuma mu dora sauran bayanai da muke ɗauke da su, dan fa tabbas akwai bayanai sansanin Manchester United da Chelsea da ma birnin Madrid da Barcelona baki ɗaya, har PSG da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon ana ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon ana ruwa Herbal Medicine, amma birnin London za mu makale ƙwarai da gaske, saboda duka jerin wasanni da manyan ƙungiyoyi suka fafata a gasar ajin Premier a ranar Lahadin da ta gabata, duka dai jerin ƙungiyoyi ne wanda duka a birnin London suka murza wasannin su. Dan Arsenal ta buga Emirates, Chelsea ta buga a Stamford Bridge, Manchester United ta buga a filin wasa na West Ham United. Kaga jerin ƙungiyoyi guda uku kenan duka da suka tunkari wasannin su a birnin London ko shakka babu. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki ta ci gaba da jan zaranta kawai za a ce a wannan wasa. Ta da kan matakin nasara, kuma dama abin da Enzo Maresca yake tsammani kenan a wannan kara, tunda a gaban magoya bayan ƙungiyar ne ta Chelsea ko shakka babu. Kuma abin da suka kenan, sun da kan matakin nasara, sun taka rawar gani, sun tsira da mutuncin su. Eh, amma dai wannan ƙwallo ɗayan ne dama kullun sai a ɗiga musu a raga, shine matsalan ƙungiyar ta Chelsea a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma dai ta ci gaba da jan zaranta. Eh, sun taka rawa wanda a wani mataki ma sun matse Newcastle United din, Pedro Neto har da bugan turke da sauransu. Ƙungiyar ta Chelsea ta aiki tukuru na ganin cewa a ƙarshe ta tsira da makin, duk da Reece James tare da Moises Caicedo sun yi ceto kusan a bakin layi, wanda Alexander Isak ya zo ya zura ƙwallo ya warware ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea ta zura a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma ka san me, mu daga matakin wasan baki ɗaya. Eh, ina so mu kalli wasan ne duka ta wani ɓangare, musamman ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. 'Yan wasanta guda biyu, Cole Palmer ya ci gaba da jan zaransa, wanda a wannan kakar yanzu yana da ƙwallaye 7, ya ba da tallafi an zira 5, wanda dama mun sani tun da kakar da ta gabata irin rawar da ɗan wasan ke taka kenan. Amma fa Nicolas Jackson. Nicolas Jackson mutum ne wanda ya kasance a duk duniya ana zagin sa saboda barin damammaki da yake. To dai yanzu lokaci yayi gaskiya da ya kamata mu fara mayar da martani ta hanyar jinjina masa. Shine kawai abin da zan ga maka. Nicolas Jackson fa yanzu haka, ka gane, lokacin kafin su shiga wannan wasa, dan wasan mai shekara 10, wato 23 kai abubuwan, dan wasa ne wanda kafin tunkarar Newcastle United wasanninsa 13 da suka gabata yana da hannu da kuma ƙwallaye da ya zira duka sun kai jadawalin 13 gaba ɗaya. Dan ya zira ƙwallo 9 a wannan lokacin, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 4 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To magana ta gaskiya shine a wannan wasa ma zira ƙwallo wanda hakan ya kai jadawalin zuwa 16 a wasanni 14 kai abubuwan a wasanni 14. Rawar da Nicolas Jackson yake taka a Chelsea kenan, kuma wannan ƙwallon da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle, wannan ƙwallo da ya zira ita kaɗai ne lokacin da ya taɓa ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18, wannan ƙwallon shine kaɗai harin da ya kai kuma ya taɓa zare da shi. Ka gane yana inganta kansa ba, maganar gaskiya kenan. Wallahi yana inganta kansa, ana tafiya muna hayaniyar mu ya je ƙasa. Kuma maganar gaskiya shine na faɗa, Enzo Maresca ne yake aiki tukuru a kansa a sansanin atisaye kawai. Dama abin da yake buƙata kenan, mai horson da zai gyara shi. Shi yasa su manya suke da goyon bayan sa, ana ta hayaniya wai yana kaza, ba ruwa na ni. Ka taba min zare, waɗannan lambobin da nake magana yanzu su ne abin da nake so ka in kai ne lamba taran ƙungiya na. Magana ta gaskiya kenan. Nicolas Jackson ya zama ɗan wasa a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ya kai matakin zira ƙwallaye guda wato 20 na farko da wuri, wanda 'yan wasan da suka riga shi zira ƙwallayen gabaki da 'yan wasa huɗu ne kawai da suke gabansa. Ya saurin zira ƙwallaye biyar ɗin 'yan wasa huɗu ne kacal suka riga shi a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea baki ɗaya. Yawwa, bayani na gaskiya shine ko Diego Costa ya fafata wasanni 26 lokacin da ya zura ƙwallo 20 da wato ƙwallo 20 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Cole Palmer wasanni 27 ya zira kafin ya zira ƙwallo 20 wa ƙungiyar ta Chelsea. Jimmy Floyd Hasselbaink shi ko wasanni 33 ya buga kafin zira ƙwallo 20. Sai Mark Stein wanda ya fafata wasanni 37. Nicolas Jackson wasanni 44 ya buga ya zira waɗannan ƙwallo 20 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yasa na gaya maka ya kamata mu taka birki mu jinjina wannan Nicolas Jackson ɗin yanzu. A wasanni 44 kana da ƙwallo 20, ka san me? Inda ba wai ana zagin sa ba ne ya zira waɗannan ƙwallayen, za a ce eh dama sun yi kyau, haka ya kamata ɗan wasan gaba da yake ƙoƙarin girma tun da shekaransa 23 ne. Amma duk zagin da Nicolas Jackson ya sha, duk hayaniyan da aka yi ta yi, ko da ke yana barin damamakin kuma ba, kuma dama ɗan wasan gaba kenan. Yanzu misali ka kalli Lewandowski a karawar Barcelona da Madrid, ya zira ƙwallaye biyu wanda ya nuna ƙwarewansa, mafi sauƙin damammakin da ya samu kuma bayan waɗannan ƙwallayen biyu su duka ya zubar da su, wanda da ya kamata a ce yanzu yana da ƙwallaye uku kuma ya tafi gida da ƙwallo a hannunsa a wannan wasan hamayya na El Clasico. To ɗan wasan gaba kenan, zai ci maka zai barar maka, haka tsarin yake, shine kawai. To Jackson shi barin nasa ya fara yawa ne, amma yanzu tunda yana mai da martani ta hanyar taɓa zare taɓa zare daga lokaci zuwa lokaci kuma a jere a jere, abin ya nuna maka cewa ƙwarai da gaske an fara ɗaukan saiti a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Sosai ma kuwa sun dai doke Newcastle yanzu ka, kuma Jackson shine mutumin da ni dai a nawa ganin duk da zaka ga wasu sassa daban-daban Cole Palmer ake jinjina, Cole Palmer ake ziga saboda ya mai da martani musamman bayan gwagwarmayar da ya a karawa da Liverpool, ana ta hayaniyan cewar ba a yi akan jerin manyan kungiyoyi da sauransu. Gashi a wannan wasa ya shigo ya tallafa Chelsea ya zira ƙwallo kuma a ƙarshe ƙungiyar ta samu nasara. Duk za iya wannan, za a jinjina wasu Pedro Neto shi ba saboda rawar da ya taka na saro wannan ƙwallo a zira ta, duk za a jinjina musu. Amma malam, yanzu lokaci ne da ya kamata a mai da hankalin jinjina wannan ɗan wasa Nicolas Jackson. Za a jinjina Reece James ma da Moises Caicedo wanda sun cire ƙwallo a kusan da layi na ganin cewa sun tare Alexander Isak daga warware wannan ƙwallo na biyu da Chelsea ta zara a raga. Duk za a jinjina musu, amma dai Jackson ɗin nan ya fi kowa cancantar yabo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Matsala da Chelsea ina gaba kafin hutun wasannin ƙasashe na korafin katin gargaɗi da ƙungiyar take karɓa na yawa. To yanzu gashi kuma a wannan kakar ta ƙara karɓan katin gargaɗi wanda ya haura guda shida, kuma yanzu ya zama da cewa za a ci taron ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea fan 75,000 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin nasu yana yawa fa, wallahi abin nasu yana yawa, karɓan katin yayi yawa sosai mako gaskiya. Amma bari mu jira mu gani. A wannan mataki bara mu je shagon Suleiman mu karɓi wannan sako, alabashi idan mun dawo sai mu dangana sansanin Manchester United a birnin London filin wasa na West Ham United. Akwai rikici, bari dai mu je mu dawo.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah, idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da, idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Suleiman a wannan mataki mu dangana sansanin Manchester United karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a filin wasa na ƙungiyar ta West Ham a birnin London. Magana ta gaskiya shine Manchester United yanzu matsalolinsu sun fara tashi daga maganar tsare gida an koma matakin kagar zira ƙwallo. Erik ten Hag bayan karkare wannan wasa da West Ham, wanda West Ham ta doke Manchester United da ci 2-1, shi da kansa yake Manchester United ta samu damammaki 6 zuwa 7 wanda ya kamata a ce 100% sun zira ƙwallaye a cikin ragan ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa United ta samu manyan damammaki guda 5 da ya kamata a ce ta zira ƙwallo. Magana ta gaskiya shine wannan wasa ko ma damammaki nawa ne kawai ya fito maka ƙarara a fili cewa wannan rashin amfani da damammaki da suke a wannan kakar shi ya ƙara citonsu a wannan wasan suka barar da damarsu. A cewar shugaban magoya Manchester United Abi da ya zo kawai tambaya na yake an sallame Erik ten Hag. Amma a wannan wasan na yi ta nazari, mun yi ta musu da mutane musamman a gida dangane da shin laifin wane ne wannan barin damammaki da ake. Amma a nazari na ni kaɗai ma na gano cewa idan aka ba Ten Hag laifi shi kaɗai ma ba a yi masa adalci ba. Ɗan wasan mahasali idan ka ba su su kaɗai ma baka musu adalci ba ko shakka babu. Duk da a ƙarshe maganar rashin nasarar nan kana iya tafka muhawara kai tsaye a koda yaushe ka ce wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, kuma zan yadda a koda yaushe ne. Amma dai ya kamata a ce kafin hutun rabin lokaci United ta zira akalla ƙwallaye 4 kafin hutun rabin lokaci kenan. Ya kamata a ce an tafi wannan hutun rabin lokaci 4-0 a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United din. Malam, wannan ƙwallon da Diogo Dalot din ya kamata ka yanki mai tsaron raga fa ka buga ƙwallo a zari, anya ba iskanci suke ba kuwa, anya ba su suke a kori wannan mai horo su magana. Ka kalli Alejandro Garnacho ba ya samu dama ka gara ƙwallo a zare ka gagara, ka je kana buga ƙwallo tana bugan turke duk kai kaɗai. Bruno Fernandes ya ci gaba da jan zaransa wajen matakin ƙalubale na fuskantar zira ƙwallo a cikin raga. Ka kalli ƙwallon da Casemiro ya saro mai shi ma da sata da ka Bruno, matsalar shine babu ƙwarin gwiwa.
Ka gane, magana ta gaskiya shine ko zaka iya yadda da bayanin Erik ten Hag da yake cewa tabbas United ba ta da sa'a ko kaɗan a wannan kakar yanzu haka yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin Manchester United bayan wannan rashin nasara da suka yi, wanda tabbas su ma mun sani ƙungiyar ta West Ham United ya kamata a ce tabbas ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kai har Edson Alvarez na ƙungiyar ta West Ham United ya bugi turkensa shi da ya dasa. Ka gane yadda abubuwa suka rincaɓe a cikin sansanin Manchester United akan matakin zura ƙwallo kenan. Ko zura ƙwallo a ragan su su karan kansu ma abokan karawan suna ƙoƙarin yi amma ta ƙi shiga. Tsabaragen rashin sa'a kenan. Ina ganin Gambo Umar ya turo min dogon jawabinsa dangane da Manchester United, nace masa a'a, ni ban ma saurara ba saboda na san korafi ne gabas da yamma kudu da arewa, laifin Ten Hag, laifin 'yan wasa, amma dai 'yan wasan 'yan iska ne. Garnacho, Bruno, Rasmus Højlund shi ma a wani mataki shi da muke ganin ma gwamma gwamma shi akan Zirkzee, billahi lazi. To duk sun yi barin damammaki bila adadin. Kuma bayanin da zan gaya maka shine ko yanzu haka Crystal Palace da Southampton su ne kaɗai jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka zira ƙwallaye ƙasa da Manchester United. Sun zira shida shida. United ƙwallo takwas kaɗai take da shi a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wanda United ne kaɗai ƙungiyar da take da gagarumin tazara tsakanin ƙwallaye da ya kamata a ce ta zira da kuma waɗanda ta zira a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Idan dai har za mu bayanin da alƙalamin ƙididdiga suke fitarwa fa kenan, ya kamata a ce United ta zira aƙalla ƙwallo shida ko bakwai fiye da waɗanda take da su yanzu haka a gasar ajin Premier, la'akari da damammaki da take haɗawa na ganin sun zira ƙwallo a raga. Kuma gashi shi karan kansa da na ɗin ma yanzu ƴan ƙwallon da ya saya duk baya amfani da su. Ina ɗauka saboda rawar da ni sunansa Ugarte ya taka a karawa da Fenerbahce zai fara wannan wasa. Ugarte ya koma benci cikin kwanciyar hankali. Johnny Evans maganar gaskiya shine a duk lokacin da yake buga wasa United sun fi samun kwanciyar hankali. Kamar da Lisandro Martinez da shi da De Ligt an cire kusan fam miliyan 100 an siye su da sauransu, duk shiririta ne da Allah. Shiririta ne na ƙwarai in ga maka. To abin da ya gashi nan ga yadda yake. Ka san me yasa nake ganin akwai laifin Erik ten Hag a cikin lissafin shine ni na san mai horaswa ne yake inganta tawagar 'yan wasansa idan aka zo ga matakin zira ƙwallo a raga. Ni dai a yanayin kallon ƙwallo da kuma lokacin ɗauka ina kallon ƙwallo. An baka misalai. A Barcelona yanzu na daɗe ina bada misali da Robert Lewandowski nan, kuma zan ci gaba da bayarwa da shi saboda shi ne ke kan ganiyansa yanzu. Kakan da ta gabata a ƙarshen kakan wasa, da Xavi ne mai horar da Barcelona yanzu da ya kori Robert Lewandowski saboda bai ma sanya zai yi da shi ya da kan ganiyansa ba. Amma kaka Hansi Flick ya fito mana da iyakar iyawansa. Ɗaya. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lokacin da Carlo Ancelotti ya zo, Vini Junior shirme ne, bai san maganar zira ƙwallo ba. Shi dai zai yanka mutane ko mutum nawa ka tura masa duk zai yanke su, amma in ya zo daga shi sai mai tsaron ragan nan ba zai iya ci ba. Yanzu Vini ƙwallo nawa ya zira kakan wasa biyu a jere? 20-20, da tallafin zira ƙwallo kuma 20 ɗan wasan ya ba da. Mu ajiye wannan a gefe. Kai Havertz lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea shirme ne shi ma. Nicolas Jackson yanzu haka ya wuce yau ƙwallon da zira Chelsea, amma ka kalle shi Arsenal da ya haɗu da mai horaswa da ya gwada masa abin da zai da kuma nuna iyakar, ya fito da iyakar, ya fahimci menene ɗan wasan ya ƙure akai kuma ya saka shi akan wannan matakin. Shi ma ka ga yawan ƙwallayen da yake zira. Nicolas Jackson karan kansa da Enzo Maresca ko a wannan kakar yanzu haka ka san ɗan wasan an inganta shi kuma yana ƙoƙarin gyara kansa a matakin zira ƙwallo. To menene dalilin da yasa Ten Hag ba zai iya gyara 'yan wasan gaba ya koya musu wannan kwanciyar hankali a cikin akwatin yadda 18 da nutsuwa da kuma gogewa da ƙwarewa wajen zira wannan ƙwallo a raga ba? Ka san me? Ten Hag ɗin nan kawai je, ni na daɗe ina faɗa, kawai je ya tafi kawai shikenan, rufin asirin United kenan yanzu. Kuma ko an ba Ruud van Nistelrooy ma da ya kamata a ce an bashi ya kashe gobara ne kawai. 'Yan wasan jira suke a kori Ten Hag ɗin yanzu su hau taka rawar gani kawai shine abin da ya rage. Amma irin wannan ƙwallon da suke buga a karawa da ƙungiyoyi irin su West Ham United, ka san me United fa yanzu haka nasara ɗaya tak take da shi a wasanni 8 fi sabilillahi wa rasulihi. To ina ƙungiyar tata? Kuma wannan nasara karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barnsley ne ina ga ko gasar ajin Premier sharbansa da nasara kam. Ina ga tun Southampton da suka doke bayan hutun wasannin ƙasashe na can da ya gabata, ba wanda aka wuce ba, na can baya, ba su yi nasara ba tun wannan lokacin har ya zuwa yanzu. To sai yaushe za a yi nasara? Menene ake jira? Sun ɗauki Baba Gosulo sun ba shi ƙungiyar. Baba Gosulo yana nan ana ta Gosulo. Kai ko lokacin da shugaba Buhari ya mulkin Najeriya shi ma da ake masa tsayin Baba Gosulo ɗin nan ba fuskanci irin wannan gwagwarmayar ba. Nan ma an maka masa tsayin Gosulo Gosulo ɗin nasa a ƙarshe an samu tsinari.
Sosai mako, amma shi Sir Jim Ratcliffe na ga maka kullun jinkiri jinkiri jinkiri, me suke jinkiri, me suke jira? Wannan kakar kan ta halaka dama mun sani, amma ya kamata a ce an ɗauki fansa kafin lokaci ya kai matakin da za a ce kakan kuma ta tafi gabaki ɗaya. To ga su dai ga ta nan, Allah ya kyauta lamarin kawai shine abin da zan ga maka. Magoya bayan Manchester United a Bala Special Suya, ku ci nama fa. Yawa a taimaka Abdullahi a dan ba su ko tsoka bibi ne su dan taba saboda su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. A wannan mataki bara mu je shagon Bala Special Suyan Albashi, idan mun dawo sai kuma mu dora.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki da kuma sansanin Manchester United wanda sun haɗa damammaki manya-manya guda 22 a wannan kakar ba tare da sun zira ko ɗaya daga cikinsu ba, kuma ya nuna maka cewar tabbas matsalan ba wai daga 'yan wasan ba ne ba su kaɗai. 'Yan wasan gaba na Manchester United Rasmus Højlund da Marcus Rashford a waɗannan damammaki manya-manya guda 22, ɗaya daga cikinsu duka kowa ya ɓarar. Alejandro Garnacho ya ɓarar da 7, Bruno ya ɓarar da guda 3. Allah kyauta. Shi ne kawai abin da za mu ci a wannan mataki. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta casa Marseille ƙwarai da gaske, dukan wa na kama tun kafin hutun rabin lokaci ma sun zira ƙwallo 3-0. Yasa dama mun ga muku tuntuni za su ci gasar cin kofin Ligan kan. Za su ci, amma lokacin da ake so su fito su taka rawa gasar cin kofin zakaru nan za su gasa kaza su bayar. Karawa da Arsenal sun gagara cin kowa a gasar zakarun ma, har wai menene suka buga da su Celtic ne ko ina ne wasan su da ya gabata ma ba su iya doke su ba. Girona kawai suka ci shi ma da ƙyar ɗaya da nema. To, amma kun zo ligan kan kullum za ku ci dama. A to, Kolo Muani kuma in kuka ce dama shine za ku ɗora fatan ku a kansa shikenan kwanan ku ya kare. Shine kawai maganar da zan ga muku ba shi a wannan mataki. PSG gasar ligan kan tuntuni ma ina ga tun farkon kakan wasa nace za su ci gasar. Hayaniyar da Xavi yake kawai shi ma ya san hayaniya ce, amma dama shi ɗin ma alƙawari nan da shekara 2 ya ce zai kalubalanci PSG a matakin lashe gasar cin kofin liga. Yanzu dai su koma gasar zakaru shine abin da ya kamata su fara mai da hankali akai. Kafin su yi maganar gasar cin kofin ligan ɗin ka ƙwarai da gaske. Amma za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance. 3-0 ba ci ne kawai, duka ne na musamman. Da Clasico tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta ci gaba da jan zarenta a saman teburi. Bradley Barcola ƙwarai da gaskiya ci gaba da jan zaransa a wannan kakar, shi ma ya ci gaba da nuna ƙwarewa da kuma iyakar iyawansa. Kai mu ajiye waɗannan bani a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda har yanzu bikin samun nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ake ci gaba da yi a wannan sansani, duba da cewar tabbas Barcelona ta nuna bijinta, ta nuna iyawa a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wasan hamayya na El Clasico. Hansi Flick ya kafa tarihi.
Dan ya zama mai horaswa na farko a tarihin Barcelona wanda ya doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan sa na El Clasico na farko tun Tata Martino, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona kenan a 'yan shekarun da suka gabata. Kaga dai su Xavi gwagwarmaya suka yi ƙwarai da gaske kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Quique Setien ya horas da wasan hamayya El Clasico mako. Ronald Koeman dai mun sani a gaban mu aka jibge shi. Ina ga 3-1 ne ma a Camp Nou aka doke Barcelona. To amma dai gashi Hansi Flick ƙungiyarsa ta nuna iyawa. Kuma ni duk a cikin bayanin da na karanta bayan wannan wasan hamayya na El Clasico gabaki ɗaya shine bayanin da ya fito na cewar mai horaswa ya mai da hankali sosai na ganin sun ci gaba da amfani da wannan salon da suke amfani da shi a duk wasannin da suka fafata, na a fito a tare abokan karawa a gida, a kuma amfani da wannan salo na highlight din na a tura 'yan wasa su tafi tsakiyar fili su tare abokan karawa tun daga nan. Ya ce ya yi tunani a cewar rahotanni na cewar idan har ya sauya wannan salo da yake ƙoƙarin amfani da shi, to tabbas 'yan wasan za su ga cewar kaman bai ɗauki abin da muhimmanci ba, kuma ya canja ne saboda tsoro da yake na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta iya buɗe Barcelona ta kuma nuna duniya cewar tabbas ana iya doke ƙungiyar da irin wannan salo da take amfani da shi. Duk da mun ga jerin ƙungiyoyi irin su Monaco da Osasuna sun yi, amma shi Hansi Flick ya ce ko kaɗan wannan ba shi ba ne damuwarsa, kawai ƙungiyar su ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid da irin wannan salo shine abin da yake buƙata. Da sanyin safiya fa na ga maka, dan ba saka faifan bidiyo ba suna ta ƙorafi wai me ya faru, ban zo ba, ban zo, suna ta jira. Ina ganin Ahmad da Bazaro da ƙasar Algeria da Siyaro mai zamani nake musu kwantar da hankalin gudu Allah. Faifan bidiyo na kan hanya, ƙarshen mako ne, ina dogon baki har da manya ba. Manya zo na tsiya wai a sake faifan bidiyo. To an san faifan bidiyo kan yanzu an riga mutu wajen ayi. To bayan wannan biki da suka yi ƙwarai ko da gaske na a sansanin ƙungiyar ta Barcelona a cikin filin wasa na Santiago Bernabeu, a lokacin da suke biki a ɗakin canja kaya, an bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar suna ta ihu a ba su hutun kwana uku, a ba su hutun kwana uku, duk wannan saboda su sanya matsin lamba kan Hansi Flick ne ya ƙara musu kwana ɗaya tak a cikin hutun kwana 2 da ya musu alƙawarin cewar idan har suka doke ƙungiyar ta Real Madrid za su same shi. Hansi Flick sai ki yawa sai ki kuma atisayen da aka yi ranar Lahadi ma shi ya nuna cewar ba abin da ya dame shi, nan ma sun yi ƙoƙari na ganin sun gamsar da shi da ya haƙura. Hansi Flick ya ce shi kawai abin da ya sani shine ranar Laraba za mu haɗa a sansanin atisaye, kowa ya fito. Abin da ya kamata kenan dama, babu wasa ko na minti guda, a zo a yi aiki kawai. Ka san abinka da soja, soja ba ruwansa shi, duk abin da kace yi kawai ba ruwansa, zai yi abin da ya dace ne kawai domin ganin cewar an samu mafita. Su Usman Abdulmumin kenan. A to tunda sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu kan kenan an samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To shi soja haka yake, in ya ce ga yanda za a yi kawai haka za a yi. Kuma abin da Hansi Flick yake wa 'yan wasan Barcelona kenan, yana burge ni, yana aikinsa tunda gashi ana cin riba shi kenan. Tunda kamar da ya faɗa dama shi ya zo wannan ƙungiya ne saboda ƙungiyar ta yi bikin samun nasarori a wasanni ta kuma girgiza manya-manyan kofuna. Amma dama wannan shine mafarin. Wasu za su maka ƙorafin cewar to me suka ci, ai yanzu aka fara. Mu je zuwa ne, eh mu je zuwa. Kasuwa ne ake ci, ana tafiya ne, ana tafiya, ana tafiya, wanda lashe gasar La Liga dama dogon tafiya za a yi. Kuma magana ta gaskiya shine kamar da na faɗa, Barcelona yanzu idan akwai mataki da zaka iya kwatantawa na cewar ƙwarin gwiwansu ya ƙure, to in har zai iya taɓa sama, to yanzu ya taɓa wannan sama. In a cikin ɗaki kake ma ko a ina kake dai, ƙwarin gwiwan tawagar 'yan wasan ƙungiyar yanzu ya kai matakin 1000 ba ma 100 ban gaya maka. Saboda wannan nasara da suka samu a kansa za su ci gaba da tafiya daga yanzu har ƙarshen kakan wasa, ko in ce daga yanzu har ƙarshen shekara ta 2024 kai. Wannan kuma wasan hamayya da watakila muna iya samun sa a shekara ta 2025 watan Janairu yana iya ƙara musu wannan ƙwarin gwiwa na su ci gaba da jan zaransu a wannan kakar. Shikenan sun yi dogon tafiya, duk da je shagon Balas Bishop sai da tafka muhawara, 'yan Madrid suke ba haka ba, 'yan Barcelona suke ba haka ba, amma dai wannan tawagar kam gaskiya, kuma idan kai la'akari da yanayin da Madrid take tafiya, taka musu birki yana da matuƙar wahala. Ko da za su yi tuntuɓen su nan da can 1 2 3, Madrid ma za ta yi nata kawai shi ne. Kuma gashi ɗan wasan ta na gaba malam suna ci gaba da jan tsaron su a gasar La Liga kawai yanzu haka. Lamine Yamal, Robert Lewandowski da kuma Rafinha ɗan wasa ne wanda a tsakanin su sun ba da gudunmawar ƙwallaye 39 ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar La Liga kacal. Gudunmawar da suka bayar ƙwallo 39 wa Barcelona a gasar La Liga. Kafin aje ko ina wasa nawa aka buga 10 suka ba da irin wannan talabin, to duk wasa 10 za su iya fito da irin wannan ƙwallaye 39 ga shi kenan. Kuma ka gani karawansu da Madrid su ne kaɗai ɗan wasan da suka zura ƙwallon ma shikenan. Saboda su ne dama ɗan wasan da ƙungiyar ta ɗora fatanta a kansu na cewar su za su dinga ceton ƙungiyar daga lokaci zuwa lokaci, kuma a wasan da suka fafata kafin wannan wasan ma su ne suke ceton ƙungiyar a gasar La Liga da sauran gasannin da suke murza'a. To shine dai.
Su shine su dai suna nan suna kan cin riban abin da suka yi gaskiya. Hukuncin da suka yanke na Hansi Flick. Sai dai Allah san barka kawai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dangane da wannan lamari, ko shakka babu. Ku ci gaba da yin bikin ku daga nan kan har ƙarshen shekara suna bikin samun nasarar dokin Real Madrid. Kuma ga ba Real Madrid su ma a kwantar kwana nawa kakan da ta gabata wasa uku duka Madrid ne ta samu nasarar doke Barcelona. To bayani dai a cikin sansanin Real Madrid ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid yanzu lokaci ne na a koma gida a sharhi dangane da abin da ya faru a wannan wasa. Saboda suna buƙatar ɗan takaitaccen hutu kamar da bayanan suka tabbatar domin ganin cewar sun zauna sun dubi wannan al'amari, musamman mai horaswa Carlo Ancelotti zai zauna sharhi dangane da lamarin ya gani shin menene ya faru, shin kuma ina ne mafitar take, kuma ta ina za a shawo kan waɗannan matsaloli. An bayyana cewar Carlo Ancelotti yanzu haka ya sani babu maganan tafka kuskure, ba maganan wani matsala. Abu guda ɗaya kawai da ake tsammani daga gare shi shine ƙungiyar sa ta Real Madrid ya shawo kan dukkan matsalolin da take fuskanta kuma su da kan matakin nasara. Amma tambayan shine ta ina zai shawo kan wannan matsala, shine abin da nake so in tambaye ka. Maganar gaskiya, Mbappe billahi lazi ya jirkita wannan ƙungiyar gabaki ɗaya. Ba wai don wannan wasan hamayya na El Clasico ba ma kawai, a'a. Ka dubi tawagar gabaki ɗaya. Tun farkon wannan kakar shine mutumin da ake ta sauya abubuwa saboda shi. Ina ga lokacin da suke lissafin sauya abubuwa a cigaba da tafiya wani mataki, na manta me suka yi. Na tuno lokacin da nake bayanin cewa shi kaɗai ake ƙoƙari da ganin cewa ya fara taka gani a cikin wannan tawaga. Ya gagara. Wasan hamayya na El Clasico ka samu manyan damammaki guda biyu da ya kamata a ce ka zira ƙwallo, Mbappe ya gagara zira ƙwallo. Kuma a hutun rabin lokacin na zo na kalli tawagar Madrid gabaki ɗaya, na ce to wai yanzu waye ma Ancelotti zai saka ya sauya masa wasan gabaki ɗaya? Luka Modric ne shi kaɗai. Bayan shi sai wa? Arda Güler zaka sa ko Endrick? To waye zaka saka? Dani Ceballos? Ceballos ya sharbansa da ya taka rawar gani ma cikin wannan tawaga na Madrid. Sai dai taimaka maka wajen riƙe ƙwallo kawai. Kuma yanzu gashi bayanai sun tabbatar da cewa Lucas Vazquez tare da Antonio Rudiger sun bar filin wasa na Santiago Bernabeu da rauni a jikinsu a wannan wasan hamayya na El Clasico. Dan bayanai sun nuna cewa ranar Litinin nan ake sa ran cewa akwai gwaje-gwaje da za su gudana tare da shi Antonio Rudiger da Vazquez din domin mu sani shin ina ne akalan raunukan nasu suka sauya. To yanzu idan Rudiger ya tafi, saboda Allah waye za ka yi amfani da shi? Aurelien Tchouameni zai dawo kenan? Sai kuma waye ya buɗe lamba biyu? Eder Militao, sai ka sako Federico Valverde shi ma ya da ɓangaren tsaron baya da suke kenan. Inda za mu zo nan mu ce babu 'yan wasa Madrid za ce ni dan adawa ne. Amma kuma maganin gaskiya, in kar ka buɗe idan ka gani, wallahi ba 'yan ƙwallo a Madrid. Za ka iya cewa suna da tawagar 'yan wasan su kamar da muke faɗa ko da yaushe, 'yan wasa uku fitattu a duniyar ƙwallo, amma na ce duk 'yan wasan ma yanzu a wannan kakar menene suka yi? Ka kalli Kylian Mbappe. Ya zura ƙwallaye nan da can, ya zura ƙwallaye nan da ke ba komai da sauƙi tunda ƙwallayen suna zuwa daga lokaci zuwa lokaci. Amma wannan wasan zaka rantse ka ce ba shi ba ne ɗan wasan da ake ganin yana iya lashe kyautar Ballon d'Or da wasu shekaru. Vini Junior shi kan ma ba zan yi magana sa ba saboda shi kaɗai ne mutumin da ya fice. Na ga wani yana korafi a ɓangaren comment, wani ne nake jinjinawa Vini Junior kullum kaza kaza, ai ya cancanci yabo ne shi yasa. Wallahi Vini ya cancanci ai ba masa. Kylian Mbappe me da zaka jinjina masa? Jude Bellingham kan ma ba zan yi saboda shi komai ma an ka duba zaka ga zero ne, komai sifili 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 gaba ɗaya. To menene duka 'yan wasan guda uku suka yi yanzu da za a jinjina musu a duniya a ce suna duk abin da suka yi fa na baya ne? Wannan kakar har yanzu ba abin da ya ɗauki City a cikin sansanin Real Madrid da waɗannan jerin 'yan wasan. Akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Carlo Ancelotti an bayyana cewa yana da cikakken goyon bayan mahukunta a sansanin Real Madrid har yanzu, amma akwai waɗanda a halin yanzu suna nazari dangane da maganar sallamansa saboda ya fara rasa goyon bayan su saboda abubuwan da suka faru a 'yan watannin da suka gabata. Na gaya maka in dai har wai haka za su ba su ma yi adalci wa Carlo Ancelotti ba. In dai wai har shi kaɗai za a ɗora laifin abubuwan da suke faruwa, ba a yi masa adalci ba. Kun saya mai abin da yake so, kun ba shi abin da yake aka masa, kun sai 'yan wasan duk da yace yana buƙata, ko kuma dai kun yanke hukuncin ku da kuke so ku yanke ne, kun ka abin da kuka ga dama kuma kuna so muku aiki haka. Ba wannan magana. Kuma Madrid ma maganan gaskiya, wannan Mbappe da suka ƙasar riga sun wuce shi tuntuni. Tun kafin Vini ya zama jan wuyan nan da ya yadda ya zo shikenan, amma Vini yanzu ya zama jan wuya, cire shi a tawaga ba zai yi ba. Shi kuma Mbappe so yake buga wannan gurbin da Vini yake buga, gurbin lamba 9, kuma babu wani dan wasa na ƙwarai da zaka gani. Yan wasan gaba na Madrid ba mutumin da zaka iya shigo da shi ka ce zai je ka, musamman idan an zo ga matakin sara ƙwallo a dasa su da ka. Shi yasa tun farko muka ce sallaman Joselu babban matsala ne. Ko menene abin da za a gamsar da shi, a gamsar da shi ya zauna.
Florentino Perez, wanda ina ganin ya fi kowa laifi a cikin sansanin Real Madrid da wannan ƙalubale da suke fuskanta na maganar rashin 'yan wasa, an bayyana cewa ya dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ɗakin canja kaya bayan wannan wasan hamayyar El Clasico. Ya nuna ɓacin ransa, ya kuma nuna rashin jin daɗinsa, kuma yana sa ran cewar tabbas ƙungiyar ta Real Madrid za ta samu fita dangane da matsalolin da suke fuskanta, saboda tabbas ya ji takaicin wannan nasara da ƙungiyar ta Real Madrid ta samu. An bayyana cewa Real Madrid har yanzu tana da cikakken goyon baya kan Kylian Mbappe, kuma suna ganin cewa zai shawo kan dukkan wata matsala da yake fuskanta a cikin wannan sansani ƙwarai da gaske. To, nagartarsa kan babu alaman tambaya kanta, amma dai har yanzu bai gane alƙiblar Real Madrid ba. Ko Alhaji Bello Shehu da kira ta korafin wai 'yan Barcelona sun yi kaza, dan Madrid guda ɗaya Ibrahim Dawakin Dakata shine mutumin da ya taka rawa kaza kaza da to su suna cikin takaici ne. Shi kuma Ibrahim Dawakin Dakata ba ruwansa, kawai damuwarsa a kame bayanai ne cikin kwanciyar hankali shikenan. Sarkin yaƙi ya bata. Bai zo ya magana mutanensa ba. Buhari Lawan kuma ya gagare yin magana ma, sai dai kawai dan rubuta maka dan takaitaccen bayani shikenan. Kai yayi zafi. Abdul Madrid duniya ya neme shi da safe, shi da kansa yake akwai damuwa. Shi ma ya san akwai, sai dai ya ƙi ya furta, amma a cikin zuciyarsa ya san akwai matsala wannan ƙungiyar gaskiya. Bikin da za a yi na ba da kyautar Ballon d'Or. Ranar Litinin za a wannan kyautar, za a yi bikin, kuma Madrid an bayyana cewa tana so ta mai da ma ya zama da cewar bikin gabaki ɗaya nata ne. Tana so ta mamaye bikin ne baki ɗaya. Tawagar 'yan wasan Real Madrid za su dangana birnin Paris da ƙasar Faransa domin tunkarar wannan biki wanda ake sa ran cewar Vini Junior zai karɓi kyautar Ballon d'Or. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, ƙarfe 7 agogon GMT da ma ƙasar Ghana shine lokacin da wannan biki zai fara gudana domin ganin cewar an karrama fitaccen ɗan wasan duniyar ƙwallon ƙafa na shekara ta 2024. Vini Junior muke sare da ba. Lamine Yamal zai lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa, ko shakka babu, duk mun san wannan. To dai bikin kawai za mu je ne saboda a tabbatar mana duka wannan bayani, amma za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske. Wannan biki da za a yi na ba da wannan fitacciyar kyauta, wanda muna jin bayanai daga sassa daban-daban, su Rodri ana ta alakanta su, Jude Bellingham kan ya fita a cikin lissafin ma gaba ɗaya. Yanzu dai kawai ta rage wa Vini Junior ne ya kata sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, kuma wannan shine bambanci da nake gaya ma kullum da Vini da yake ta kake ta cewa ina ta zuga shi kullum. Shine bambanci tsakaninsa da sauran kenan. Jan wuya ne shi kawai. Cikin kwanciyar hankali ma ko zan gaya maka wannan. Allah ya kyauta. Madrid sai dai ku kira mu 'yan adawa, amma mu gaskiya muke ga muku in har kun kalli abin ta fuskan gaskiya kenan. An kuma kun kalle shi ta ko'ina, magana ya riga da ya kare. A wannan mataki na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a gona kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.